Kamar yadda yake a duk shekara, a daidai lokacin da sallah babba take karatowa, mutane kan shigo kasuwar dabbobi inda za su ke yin ƙoƙari domin su siya dabban layya. A bana, kamar yadda 'yan kasuwa suke magana, farashin dabbobin ya ɗaga ba kamar yadda aka sani ba a bara saboda wasu dalilai, ta yadda a wannan kasuwa ta Abbatuwa da ke a nan Lagos, rago mafi karanta shine ƙaramin rago shine mutum zai sai shi a ₦100,000, yayin da matsakaitan rago sukan tashi daga ₦150,000 zuwa 250,000 zuwa 500,000. Amma idan mutum yana so ya sai babban rago, kamar yadda masu sayar da manyan raguna suke magana, sai mutum ya tanaji irin ₦700,000, 800,000 har zuwa ₦1 miliyan.
Ni ne Suleiman Baban Abu Kura, Kura Baban Abu Abbatuwa. Muna da raguna iri daban-daban. Karamin farashi shine 700, 500, 650, har na miliyan 1 muna samu. Kamar wannan, eh, saukin shi za mu iya sakin shi kamar 900,000. An takwas ba a sallama ba.
Ok, daman ku idan a ɓangaren ku manyan raguna kuke hada-hada shi kenan?
Muna hada-hadan manyan raguna, muna hada-hadan matasa kuma.
Ok, na kai magana ne daga 700 zuwa sama.
Zuwa sama, gaskiya ne. Akwai kuma ƙanana na 500, 400, 300, duk da ana samu.
Wato ana maganar ragon 500 ma ƙarami ne kenan?
Karami ne, ragon 500 ƙarami ne.
500 rabin miliyan.
Karami ne, rabin miliyan ɗin fa. To yanzu duba wannan da kake tare da shi. Kaga duk wanda ka gani, duk wanda aka tura ma wannan ya san an tura mai rago. To ka gani an siya 800 mun hana.
To su irin waɗannan raguna, su waye suke sayan su?
Eh to, masu kuɗi suke siye, ba wai za mu ce wai lalle ga irin mutanen ba, don sai masu kuɗi suke siye.
Ok, kai ne?
Ni ne mai shugaban fatomi na kasuwa awakin Lagos Abattoir.
To yanzu a nan za mu iya cewa ƙaramin rago mafi ƙanƙanta da mutum zai iya layya da shi nawa ne, sannan tsaka-tsaki nawa ne, sannan rago manyan raguna mafi tsada nawa ne?
Gaskiya mafi karanta ka samu na 100,000. Kaga irin wannan gaya ma ƙarami ne, ₦80,000 yake.
80.
80,000. Wancan shine 65,000. Babban in zaka saya akwai har na 700,000, akwai ɗari
Kana nufin mutum yana da 50,000 ba zai iya layya ba kenan?
Gaskiya ba zai laye ba.
₦50,000 ba ta
Sai dai in tinkiya zai siya.
Ok, amma in dai rago ne ba.
Amma in rago ne, gaskiya minimum level shine 100,000. Wannan ma ya fi 100,000.
To me fatan ku, ya yanayin zaka gwada yanayin shigowar masu siya?
Yanayin shigowa ma ko bana ba yanayin mutane sosai da yawa.
Ok, me yasa ka ce haka?
To wallahi ba mu sani ba, ina ganin kuɗi ne ba ga mutane babu.
Idan aka duba ɓangaren abincin dabbobin fa, za mu iya cewa sun ɗaga ne da suka janyo ya yi tsada ko me?
Kayan abinci ya yi tsada sosai na dabbobi wallahi. Da muna sayan kowa 3,500, ta kai 7,000, 8,000. Wannan harawan da ka gani dogon nan muna sayan ta da 3,000, ta kai 5,000, 6,000. Kuma sai tsada, komai ya tsada. Duk sada muna saya 4,000, yanzu ta kai 10,000. Sannan ƙaiƙayi da ana saya 2,000, yanzu ya kai 5,000.
Wani abu da 'yan kasuwar kuma suke kuka da shi shine rashin zuwan kayan daga arewa. Wato a baya akan sauke motocin ragunan da yawa, inda zuwa wannan lokacin za a ga guri ya cika ko ina babu masaka tsinke, amma a yanzu babu kayan sosai, kayan na zuwa ne kaɗan-kaɗan, haka kuma masu siya ɗin. Daga Lagos, Abbas Ibrahim Ɗalibi.